Babu hadisi da'ifi. Al'ummar musulmi sun karɓi Sahihul Bukhari da Muslim da cewa duk abin da ke cikin su sahihi ne.
Su Shi'a ba su da wani littafi da suka ce mishi sahihi sai Alqur'ani. Alqur'ani ne kawai shine sahihi. Dole littafin hadisi ba sahihi ko guda ɗaya. Ana in an ji ana tsinto alkhairi ne a ciki. Ka ce duk abin da ya zo muku aka ce daga wajen mu ne, to ko karanta shi da Alqur'ani. Abin da ya da Alqur'ani ku ɗauka, wanda ya saba ma Alqur'ani ku nana shi da ƙasa.
Hadisin cewa yayi duk wani hadisi da kuka gani annabi ya ce ku auna shi da Qur'ani, in kuka ga yayi daidai da Qur'ani bai saba ma Qur'ani ba to ku yi aiki da shi, in ko kuka ga ya saba ma Qur'ani to kada ku yi aiki da shi. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne. Ka san abin da suka ƙaryata shi? Yo ai suna da buƙatu iri-iri da suke so su kawo ta wurin hadisi, kuma Qur'ani ba zai goyi bayan wannan buƙatun ba.
Gaskiya ne.
Na farko suna da ajanda ta ta'addanci, Qur'ani ba zai goyi baya ba. Suna so su yi annabi batanci, ba zai yiwu ba in an bi wannan ka'ide. Shi abin da hadisi ya ce ga nan zan karanta, cewa ya duk wani hadisi to a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da Qur'ani aka ce annabi ya ce to daga wurina ne, in ko kuka ga ya saba ma magana Allah ya ce to ba daga wurina ba ne. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne. To a duniya ni da Allah sa kun yarda da wannan hadisi, da na yarda da hadisai, sai ya zama Qur'ani shine ma'auni.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Ga yana cikin Aljami'u Sahih Musnad al-Imam Rabi, gashi a daga shi haka, eh ba su gan shi ba ko? Ka gan shi ya fito? To gaya wato hadisi na 41 daidai, yace an Ibn Abbas an Annabi sallallahu alaihi wa sallam qal innakum satakhtalifuna min ba'di fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillahi fama wafaqahu fa anni wama khalafahu falaysa anni. Ku ji abin da hadisi yace, aka ce an Ibn Abbas daga Ibn Abbas an Annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi qal, aka ce annabi ya ce innakum lalle ku satakhtalifuna min ba'di, bayana za ku ta samun saɓani. Yace to fama ja'akum anni, duk abin da ya zo muku aka ce daga wuri na yake, fa'riduhu ala kitabillahi, to ku auna shi da littafin Allah alqur'ani. Yace fa ma wafaqahu, duk abin da ya daidai da alqur'ani fa anni, to da gaske ne ni ne na faɗi. Wa ma khalafahu, duk abin da ya saba ma alqur'ani fa laysa anni, to wannan ba daga wuri na yake ba. Wai sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne, ba ingantacce ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duniya akwai hadisin da ya kamata a inganta kamar wannan duniya? Ai kun kuru da Allah sa kun inganta wannan hadisi, habba ya za a ce ba za a ban shiga layin masu aiki da hadisi ba. Shi wacce hadisin cewa ai wannan duk abin da aka kawo a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da Qur'ani to da gaske ne ni na faɗi, aka ce in ji annabi. Yace kuma in bai daidai da Qur'ani bai ce to ba daga wurina ba ne. Wai a rasa abin da za ka karanta sai wannan hadisin. Ka san dalili? Ai in suka gaskata wannan hadisin, ya za su yi da hadisan da suka ce ya annabi na wuta? Ai kaga sun yi banban da Qur'ani, dole mu ai fatali da su. Hadisan nan na ta'addanci dole ai fatali da su.